Rintsi duk wuya, ba za mu taɓa barin ka ka halaka ba, Andalu, in dai da yadda za mu yi.
Rayuwata fansa gare ka ya shugabana. Ina mai matuƙar godiya da ka taimake ni ka dawo da makaskanci irina.
Ka daina mun godiya, Andalu. Kawai ka ci gaba da ƙoƙarin cikar burina. Wannan shine iya sa kai yadda za ka yi min.
Na yi maka alkawari cewa dukiyar Sarki Gush-Gush sai ta zama naka. Duk rintsi ba zan taɓa baka kunya ko na sare ba.
Godiya nake, Andalu. Za ka iya tafiya.
Shugaba.
Ke kuma na dawo gare ki. Kin ce kin san yadda za ka karya wannan tsafin.
Kamar yadda na gaya ma, ni ba zan iya ba. Har yanzu haka take, ba zan iya ba.
Amma kin gaya min cewa kin san wanda zai karya tsafin ko?
Na sani, sunan Saloma, kuma sai mun koma hanyar Kano, yana cikin tsaunukan nan na dajin Kura.
Kin tabbata?
Ƙwarai kuwa, saboda Loma ƙwararren hatsabibin matsafi ne wanda ya san sirrika da salo-salo na tsatsuba.
Abin da za a yi yanzu, zan haɗa ki da Magus, ku tuƙa mota ku je ku kawo min Loma.
An gama, jagora. Har! Har!
Lulu da Andalu.
Za na zauna kamar ta ce, hasken rabin jikina ke nasara ce, farin ciki na raina da ke kaɗai na dace.
Ya kai masoyina, ban taɓa shiga matsanancin tashin hankali da damuwa ba irin na wannan rana. Na shiga tashin hankali matuƙar gaske. Ina ji a jikina ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da kai ba. Da na rasa ka, ya zan yi? Da na rasa ka, tabbas rayuwata ba ta da muhimmanci, ba ta da wani amfani. Na gode ma Allah da ya dawo min da kai.
Masoya, hakika na gama gamsuwa da irin soyayyar da kike nuna mani, kuma na amince cewa ke masoyiya ta ce ta gaskiya. Wannan ne abin da ya hana min mutuwa Na yi ta gwagwarmaya da rashin lafiyata har ganin na rayu i wannan lokaci. Ina mai tabbatar miki da cewa ba zan gaza ba wajen yi wa soyayya ki hidima. Zan miki hidima iyakacin iyawata. Ko da nake cikin halin suma, babu abin da ya hana ni fidda rai da rayuwa illa soyayyarki. Soyayyarki da ke wanzuwa a cikin jikina ita ce abin da ta bani ƙwarin gwiwa. Masoya, har yanzu kin ƙi ce komai game da duniyar aljanu da kika je. Kin kasa bani labari.
Ya masoyina, ina mai baka haƙuri. Kasancewa a yanzu ba zan iya misalta maka abin da na gano a wannan waje ba. Amma tabbas na gano ababe masu tarin yawa.
Masoya, kin kasa wassafa abubuwan da ke gano saboda kyau ne ko kuma muni?
Na gano ababe masu tarin yawa a cikin duniyarmu. Amma sai dai a yanzu zuciyata ba za ta iya wasafa abin da na gani ba. Ina mai neman alfarman wannan.
Masoya, na fahimci cikin ruɗani da tashin hankalin da kike ciki. Don haka zan yi haƙuri har lokacin da kika yanke ki bani labarin abubuwan da kika gano. Masoya.
Na gode da wannan alfarma taka. Na ji daɗi sosai da ka fahimce ni.
Kina sawa in ji a raina cewa duniyar ɗan adam ta bani abin da na rasa a cikin duniyar mu.
Duniyar ɗan adam tana da matuƙar daɗi. Shi yasa duk mai rai baya son ya bar duniya.
Masoya.
Magus.
Yes, boss.
Abin da ya sa na kira ka, ina so kai wa Juma rakiya zuwa wurin wannan loman nata. Ina so ka sani cewa muna buƙatar sirri a cikin wannan tafiya, saboda wannan tafiya ga baki ɗayanta ta ta'allaka ne a gare ku. Shi kansa loma, ka kula da shi sosai. Ba na buƙatan ya san sirrinmu, sai dai in ya zama dole. Ya faɗi kuɗin shi ko nawa ne ka ba shi.
Boss, baka da matsala. Yadda kake so haka za a yi.
Sai abu na gaba, ita kanta Juma dole ka sa ido ka kula da motsinta. Na yadda da kai, ban da matsala da kai, kuma na yadda da nagartarka. Na yadda da kai, na amince da kai, aikinka kuma yana kyau. Ka ci gaba da ƙoƙari.
Godiya nake, boss, baka da damuwa.
Allah ya ba mu sa'a, a iya tafiya.
Sa na faɗi labarin nan sau 16. Sai kun faɗa min abin da kuka cire a ciki kamar yadda kuke ta ikirari a kai. Ko kuna nufin ba ku gano komai a kai ba?
Mu ba mu ce miki haka ba.
To yaya? Ai kun yi shiru.
To ki bari mu gama nazari mana.
Ni sai yanzu ma na yarda cewa shirme ne da har na yarda da ku tun farko. Gaskiya da na sani da ban biyo ku ba. Da na tsaya a wajen ƙawata inda farin ciki na ya fara dawowa.
Farin ciki? Ko kuma kina ƙoƙarin ki ruguza rayuwarki?
Ban gane ba.
Ai kin ji abin da na ce miki. Kina ƙoƙarin ki biya ƙawarki tana so ta ɗora ki a hanya da ba daidai ba. A cikin ƙawayen naki maimakon ki nemo ta Allah sai kika nemo wadda take ƙoƙarin ta ruguza miki rayuwarki.
Kai, ka iya bakinka yaro, kar ka ga na baka dama ka zo ka ce za ka yi min rashin kunya.
Ba rashin kunya ba ne ba, maganar gaskiya ake gaya miki. Wannan hanyar da kika ɗauka ba hanya madaidaiciya ba ce. Kafin mu zo wajenki sai da muka tattauna da babar Soban ta gaya mana cewa ke mutuniyar kirki ce ba mutuniyar banza ba, mai ladabi mai biyayya, mumina ce ke kamilatin, amma kuma mun zo mun ga ba haka ba. Ba kya tunanin cewa idan kika ɗore a haka kin ci amanar mahaifiyarki?
Ko kuma ba kya tunanin za ki iya cutar da Sauban idan kika faɗa wannan halin?
Maraba maraba da mai tsaron daji, jaɗin majaɗo, alazi bi ta da rana sannu da majirɗo. Maraba maraba da mai tsaron daji.
Loma! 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 Loma!
Juma.
Loma.
Juma mai shantin tsafi. Ba a ganin ki sai taki ta kawo ki. Me ke tafa da ki?
Yanzu Loma, baka ji kunyar ganina ba? Ba kamata ya a ce ka bani haƙuri ba? Saboda cin amanar da kai mun?
Ya kamata ki fahimci ba cin amana ba ne, 'yan dabaru ne na zaman duniya, kin sani na sani.
Baka san mutum ba, na kawo maka shi, ta dalili na ka san shi, amma saboda ka fuskanci ina da 'yan kwabbai a hannunsa, wato kuɗaɗe, shine ka janye min shi, ka raba ni da shi.
Ba ƙwace miki shi ne ba. Ki daina matso ni, ki daina matso ni. Kashe ni zaki yi? Matsa baya. Kuma matsa! Za ki ƙone Juma. Matsa.
Kai mutane nawa ka kashe? Marayu nawa ka kashe? Aure nawa ka kashe? Da ba za a kashe ka ba. Ai makashin maza, maza kan karshi.
Juma, ko giwa ta kasa, ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta. Ki yi bayanin abin da ya taho da ki. Ganin ki ba alheri ba. Gaya min.
Na je shiga daji ne da mutane na. Sai na bincike. Na tabbatar da cewa akwai wani aljani matsafi. Ya yi amfani da tsafinsa da wasu ɗalasimai ya rufe dajin da asiri ba ta yadda za a yi mu shiga.
Shine na zo wajenka neman taimako. Ta ya za a yi a ce za mu karya wannan tsafin mu shiga?
Juma, sunan wannan aljani Shabulgam. Kina yin kuskure wajen shiga daji za ki ɓace. Domin sihirin yana ɗauke da sunansa, faɗar sunansa daidai ki riƙe, Juma. Kina ji na? Na yi mamaki. Wannan daji da wani ne ya ce zai shige shi ba ke ba, da kika san sirrin rigimar da za ki tara da bala'i da masifa a cikin dajin. Amma sai na ga ke ce za ki tari a radi da ka, ki ɗau wannan haɗarin. Juma, yanzu abin da nake so da ke, ki gaya min sirrin abin da za ku yi a dajin, in dai kina so na karya wannan tsafin da za ku shiga wannan dajin.
Allah da kata. Ka gaya mana kuɗin aikinka, ko nawa ne za mu biya ka. Kawai ba ka ma janye magana tunanin ka faɗi wai kai binciken ma me za mu yi akan cikin wannan dajin. Kawai ka gaya mana kuɗinka.
Ka ga malam, ba a yi min tsawa a cikin aikina. In banda da Juma kuka zo da yanzu na ɓatar da kai, ƙasa zan sa ta nutse da kai. Kana ji na? Ko a gaya min abin da za ku yi, ko kuma ba zan yi aikin ba, domin ni ba na aiki akan abin da ban sani ba.
Kaka damu, za mu gaya ma. Dukiyar Sarki Gushgush za mu je nema.
Dukiyar Sarki Gush-Gush za ku je nema. Wannan al'amari ne, akwai sai da rai, akwai kasada, akwai tarar aradu da ka. Juma, dukiyar Sarki Gush-Gush da shiga wannan daji al'amari ne mai girma, ba za ki nasara ba. Domin akwai tarar aradu da ka, akwai haɗari da shiga kwazazzabo da haɗuwa da halittu iri-iri da abubuwa na ban tsoro minal jannuwan linsi. Ki sani, kusan fadar sarkin aljanu za ku tara. Sarkin aljanu Raƙul Asawadi yana wajen. Jinnajatu Salasu ‘yar sarki a Fara'u tana wajen. Saboda haka abu ne mai sauƙi ba. Amma tun da kika ce za ku je, kin tara aradi da ka, ba lalle ki dawo da ranki ba. Amma idan Allah ya baki nasara, to ina tare da ke. Zan taimaka muku, amma iyakaci na bakin daji.
Ina tabbatar maka da cewa za mu yi nasara. Shirin da muka yi a wannan lokaci ba irin na baya ba ne, a shirye muke.
Dakata Juma, ba zan muku wannan aiki ba sai mun tafi da ku har bakin dajin, kuma za ku haɗo da jajayen zakaru guda biyu. A cikin dajin zan nuna muku hanyar tafiya.
Hello boss. Ya ce zai iya karyawa, amma sai mun zo da shi dajin nan inda kake. A'a, ai ita ce in kira ka ma, domin mutumin mace amana ne, bata yarda da shi ba. Okay boss.
Dogara, Loma fa tsabibin mutum ne. Ya fuskanci wannan tafiyar akwai wani babban mutum a ciki. Shi ne yake so ya samu damar da zai shiga jikinka ya raba ni da kai. Daman ya saba min haka, ya rinka shiga jikin mutane na yana raba ni da su. Eh, eh. To.
Okay boss.
Dakatawar ka anan.
Yes boss.
Magus.
Ga mu tafi.
Naku akwai tsauraran dokoki.
Ai dole, saboda ire-iren ku.
Barkanku da dawowa.
Barka ka dai. Da alamun sun nuna kai ne oga.
Za ta iya yiwa.
Godiya nake.
Juma, kin san ba mu da lokaci. Me abin yi?
An gama. Mu je Loma, ka fara aikin.
A'a, akwai abin da nake so in sani kafin in fara.
Ƙarya kake Loma. Mun riga mun gama magana da kai tun a can. Babu wani abu da kuma za ka sani. Kawai ka je ka yi mana aiki.
Abin da nake so in sani, na tabbata in na tambaye ki ba za ki gaya min ba, amma idan na zo nan wajen za a samu oga, na tabbata shi zai gaya min.
Loma, kana so mu samu mummunan saɓani. Babu abin da za mu gaya maka sai dai in mu fasa aikin nan.
Ke kika ga haka, amma ni na san shi babban oga ba tunaninsa kenan ba, tunaninsa aiki ya kyau.
Dakata Juma, rabu da shi. Me kake son ka sani Loma?
To, abin da nake so in sani, wannan daji da kuke so sai kun keta tsaransa, kun shiga kun yi abin da kuke so. Ai shi wanda ya tsaron aljani Ishabul Gam ya yi shi ne saboda aljanu ɗan uwansa miyagu, ya kafa dako a wajen don kada su ƙetara. Amma bil adama ba ruwansa da wannan tsafi, zai iya shigewa. Idan kuwa lalle ya kasance kuna so sai kun ƙetara, kuna fargabar wani abu, gashi kuma ku 'yan adam ne, to lalle kuna tare da jinni. Shine nake so ku gaya min haƙƙun su dukan muku dusan zancen gaskiya.
Kar ka gaya masa komai, mayaudari ne. So yake son ya san komai akan wannan tafiyar tamu.
Loma, me yasa kake son ka san abin da ba zai amfane ka ba?
Oga, ka yi haƙuri, ni tsari na ne. Ba na aiki sai na san akan abin da zan yi, domin ni ba na tafiya a cikin duhu.
Tabbas akwai buƙatar muhimmiya a cikin wannan tafiya, kuma lalle muna tare da jinna a cikinmu. Na baka ansan tambayar ka, ka je ka fara aiki.
Jinnu?
Ƙwarai kuwa.
Dakata, ba da ke nake ba. Kai ni waje.
To mu je wajen.
Nan ne hanyar tafiyar inda ya faɗi? To. Shibbul gabzihi manzihi aljani kanin ishabul gam. Shibbul gabzihi manzihi aljani kanin ishabul gam. Dan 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 ran jan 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 ran jan jan jan. Ya shibbul gabzihi manzihi, ya shibbul gabzihi manzihi aljani kanin ishabul gam. Shibbul gabzihi manzihi aljani kanin ishabul gam. Ranjan janjaran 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 ranjan janjaran. Bye!
Luli dandalu, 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 luli dandalu.
Ni ce Lulu.
Ni kuma Andalu, lulu dandalu lulu.
Lulu.
Luli dandalu. Luli dandalu. Luli dandalu. Luli dandalu. Luli.
Dandalu, luli dandalu, luli dandalu. Luli dandalu, luli dandalu, luli dandalu. Luli dandalu. Luli dandalu.